Ya biya bashin miliyan 30, bashi na miliyan 30 da ya ɗauki wannan aikin na sigar istighfarin nan a wannan gida mai albarka. Dama title ɗin da muka yi wa aikin a lokacin shine cikin sati ɗaya wannan istighfarin zai canza maka rayuwa insha Allah. So sai ya ɗauka. Na gan shi ya ɗauka yana tutturawa, ni ma sai da ya turo mun, ya manta. Irin tura abu a WhatsApp ɗin nan. To amma a lokacin da yake ta tutturawa ni ban san menene abin da yake akwai ba. Yau ɗin nan 1 ga Disamba, Lahadi kenan, 2024, sai muka haɗu da safe ɗazu misalin ƙarfe 9. Sai yake gaya mun cewa wallahi ya biya bashin sama da miliyan 30 da yayi wannan aikin tsawon sati guda. Wallahi na ga yana ta tuttura, ni ma ya turo mun. So kuma na ga yadda ya kwafe shi da rubutu yake ta sassakawa a comment section na Facebook. Yana ta rurrubutawa, mutane suna ta kwakwafa. To ashe ga alfanun da ya gani. So aikin dai mun ba da shi ranar 15 ga watan Safar 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan 18 shekara ta 2024. Amma bari in sa mana aikin aji yadda yake. Sigar istighfarin zai canza maka rayuwa da izinin Allah zuwa rayuwa mafi kyau. Wato zai canza irin halin da kake ciki na ƙunci zuwa yalwa, halin da kake ciki na damuwa zuwa yayewa, halin da kake ciki na baƙin ciki zuwa farin ciki, halin da kake ciki na buƙata zuwa wadata. Saboda haka a cikin sati guda da izinin Allah. Sigar istighfari ne mai ƙarfi da gaske. Aikinsa sati guda za ka yi. Sati guda za ka yi kana wannan aikin. Amma waɗannan abubuwan da na faɗa, duk yanayin da ka tsinci kanka a ciki, da izinin Allah a cikin satin nan sai ka ga rayuwarka ta canza zuwa hali mafi kyau cikin sati guda. Kuma aikin nan ana yin shi ne bayan sallar la'asar ake wannan aikin, tsawon kwana 7 bayan sallar la'asar. Masu kira ayi afuwa. Don haka wato a yi ƙoƙari a ɗabbaka wannan aikin, insha Allah ta'ala za a ga abin da zai faranta rai. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan sigar istighfari ana yin shi ƙafa 400. 400 ake yin sa ƙafa 400 bayan sallar la'asar tsawon sati guda. Za ka ɗauke shi da niyyar abubuwan da na faɗa. In duka ne kana cikin damuwa, kana cikin ƙunci, kana cikin buƙata, yauwa, kana cikin buƙata duka, kana so ka samu sauyi, kana so ka samu buɗi, kana so ka samu farin ciki da shauransu, to sai ka saka niyya in an yi sallar la'asar kafin dai magariba, daga bayan la'asar zuwa magariba kai ƙoƙari ka haɗa adadin. So wayan da zaka sai kai ƙoƙari ka fara haddace shi. Idan ka fara haddace shi ya zauna a ƙwaƙwalwarka, sai ka shiga aikin insha Allah. A sigar istighfarin yadda take: astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ar-rahmanur rahim dhul jalali wal ikram badi'us samawati wal ard min jami'i zulmi wa jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ar-rahmanur rahim dhul jalali wal ikram badi'us samawati wal ard min jami'i zulmi wa jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi. Wannan idan ka ɗauka in 400n ya haɗu kafin la'asar, falillahi alhamdu, kafin magariba, falillahi alhamdu. Idan ya
Ya zama da shaura, to bayan ka yi sallar magriba sai ka cika sa.
To wannan shine aikin. Za ku iya zuwa ku sake dubawa a date ɗin da muka ba da, 19 ga watan 8 2024, a kimanin wata 3 da ya wuce kenan. Kuma an yi masa title da cikin sati ɗaya wannan istighfarin zai canza maka rayuwa insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.